أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wato zuciya mai nishaɗi, wanda yake zuwa daga ƙarƙashin Munazzamatu Ihya'i Da'awatil Muhammadiyya. A yau ma kamar kullum muna ɗauke da wasu baituka da suka shafi tarin yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da girmamawa da azzamawa. Wato wani abin mamaki a lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine duk lokacin da wani yayi yabo akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, gashi kullum zaka ga muna kawo baituka akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma duk lokacin da aka zo da baitukan wani sai ka ji kamar ya taɓo wani abin da wani da duk gaba ɗaya baitukan da muka yi a baya ba a taɓo shi ba. To amma babu abun mamaki, Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azimin. Duk wanda Allah ya ce yana kan wasu ta'adu masu girma, to mutane ba su isa su ƙididdige ababen da za su faɗa akan shi na yabo ba. Wannan mawaƙi ya yi baituka akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun fara da maɗula'insu shine kamar haka, yake cewa: Haza yatimun sara kafila ummatin wa abal libidil urbi was sudani, jama'ta haulaka ya rasulu sahabatan bi ama'ima azha min at-tijani, khashinat malabisuhum wala najiwaruhum bil adli fal a'da'u kal ikhwani, tubna al hadaratu fil qusuri wa anta qad nabbattaha bi madaribil irbani, lillahi dinuka jannatun makhtumatun min kulli fakihatin biha zawjani, dinun tadaffaqa hikmatan wa tajaddudan kal bahri lafzan was sama'i ma'ani, amu'allimat tauhidi, amu'allimat tauhidi wahada ummatan farraqatha qad farraqatha nu'ratul adyani, amu'allimat tauhidi wahada ummatan qad farraqatha nu'ratul adyani. Yace allafta minhu wahiddatan kauniyatan al-abdu wal maula biha niddani, law addatin nasu zakata wa ansafu ma kana fid dunya faqirun da'anin, yassarta lin-nasi shi'una fa aisaru, amma al-hawa fakabahtahu bi inani, falyanhanil ajyalu ijlalan lada zikirin nabiyil athharil adnani. Sallallahu alaika ya sayyidi ya Rasulallah. Wannan mawaƙi ya ce haza yatimun sara kafila ummatin, wannan fa shine wanda ya tashi a maraya ne, annabi ne sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka sani ya tashi a maraya ba uwa ba uba. Yace amma sara kafila ummatin, sai ya zamo shine mai rainon dukkanin al'umma gabaki ɗayanta, kuma ya zamo wa abal libidil urbi was sudani, sai ya zamo shine uba ga fararen da suke cikin Larabawa da waɗanda ba sa cikin Larabawa da ma baƙaƙe da kowa da kowa, sai ya zamo shine ubansu. Ya ce jama'ata haulaka ya rasulu sahabatan, ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai ne wanda ka tara sahabbai jigajigan bayin Allah a kewaye da kai, bi ama'ima azha min Tijani, wanda kowannen su rawanin da yake kansa ya fi kyalli sama da a ce an sa masa kambu na zinare. Khashinat malabisuhum wala najwaruhum, ya ce sai ya zamo kayayyakin su tsofaffi ne, ba sa sa wasu kaya masu tsada, yankwanannin tufafi ne, ma'ana ba sa sa wasu kaya masu kyale-kyale, amma fa wala najwaruhum, amma sai zamo zukatansu suna da taushi, sun tausasa, bil adli, saboda tsantsar irin adalcin da ka ɗora su a kai. Sai ya zamo fal a'da'u, waɗanda da suke abokan gaba albarkacin ka Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka zamo kal ikhwani, kaman ƴan uwa wanda jini ne ya haɗa su, kamar yadda muka sani yayin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama garin Madina ya haɗa ƴan uwantaka tsakanin al'ansaru da al-muhajiruna. To wannan kenan. Malam ya ci gaba da bayani akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce tubnal hadaratu fil qusuri, ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, a al'adan duniya duk wani civilization na duniya ana gina shi ne a cikin birane waɗanda suka zamo an gina benaye masu girma a cikinsu.
A nan ne ake samun civilization. Wa anta qad nabbattaha bi madaribil irbani, amma ya manzo Allah, kai a cikin ƙauyuka, cikin guraren Laraba wanda ba su da wayewa, ana musu kallon 'yan ƙauye, to a cikin su ne wato ka zo da wayewa, ka gina wata irin hadara, ka zo da civilization ɗin da har ƙarshen har ƙiyamus sa'ati duniya tana tafiya akan civilization ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ne. Malam ya ce lillahi dinuka, wannan addini naka dai na Allah ne, kuma sakamakonsa jannatun maktumatun, wata aljanna ce, cikakkiyar aljanna, aljanna wacce take da dukkanin wata siffa na kamala. Yace min kulli fakihatin fiha zawjani, a cikin wannan aljanna din duk wani nau'in kayan marmari, kamar yadda Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani, fi kulli fakihatin, min kulli fakihatin fiha zawjani, ya ce kowane nau'in kayan marmari da yake cikin aljanna akwai nau'in sa iri biyu ne, kamar yadda Allah ya bayanin sa a cikin Alƙur'ani. Malam ya ce amu'allimat tauhidi, yana bayani, afwan, ya ce dinun, wannan addini naka Annabi sallallahu alaihi wasallama, dinun tadaffaqa hikmatan wa tajaddudan, addini ne da yake haɓaka saboda hikimomin da suke cikinsa da kuma saboda tajdidi da jaddada shi da ake yi. Manzo Allah dama ya faɗa a ƙarshen kowane shekara 100 Allah yana aikowa a wannan al'umma tashi wanda zai jaddada mata lamarin addininta. To ya ce wannan addini ne da yake samun tajdidi, kalbahari lafzan, kamar kogi. Misali in za a faɗe shi a lafzance, addinin kamar kogi yake wajen yalwansa da abin da yake cikinsa na ni'imomi. Wasama'i ma'ani, ma'anoninsa kuma saboda rashin iyakansu kamar sun kai kamar faɗin sararin samaniya. Yace amu'allimat tauhidi, ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ka koyar da mutane tauhidi, wahada ummatan, wanda kuma ka zo ka haɗa kan al'umma gaba ɗayansu, wanda da qad farraqatha nu'ratul adyani, wanda addinai na san zuciya da sun zo sun rarraba kan waɗannan al'umma, da zuwanka da addininka cikakke sai ka haɗa su. Yace allafta minhu wa hiddatan kauniyya, ta jikin addinin kan nan ne ya Annabi sallallahu alaihi wasallama ka ya zamo ka samar da wani haɗin kai na alkaunu wanda ya shafi duniya baki ɗayanta. Yace al'abdu wal maula biha niddani, da bawa da wanda ke mai mallakan bawa ɗin, da mai kuɗi da talaka, a cikin wannan addinin a wajen Allah Maɗaukakin sarki dukansu niddani, inna akramakum indallahi atqakum, daidai suke kawai, wanda yafi wani ba da dukiya ba ne ko da mulki, a'a, da tsoron Allah ne. Yace law addatin nasu zakata, da a ce mutane suna ba da zakka, wa ansafu, kuma suna yin adalci kamar yadda ka ɗora su a kai, ya ce ma kana fid duniya faqirun anin, da ba za a samu wani talaka ma da yake shan wahala a duniya ba. Yassarta linnasi shu'una, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ka yassare wa mutane al'amuransu, fa aisaru, sai suka zamo sun samu sauƙi cikin lamuransu. Amma hawa, amma kaga san zuciya, fa kabahtahu bi inani, sai ya zamo ka take shi, ka taka masa burki daga cikin maganganunka. Duk wanda ya bi maganganunka to baya bin aiki na san zuciya. Malam ya rufe wannan baituka da wani baiti mai ƙayatarwa, ya ce falyan hanil ajiyalu ijlalan, sai ya ce to dukkanin wasu wani generations tun daga zamanin manzo Allah iya kiyami sa'a su zamo suna durƙusawa, suna ƙasƙantar da kai lada zikirin nabiyil adharil adnani, duk lokacin da aka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine al-adhar, wanda yafi kowa tsarki, al-adnani, wanda ya zamo daga cikin kabilar Adnan, sallallahu alaihi ya sayyidi ya Rasulullah. Allah ya saka wannan mawaki da alkhairi, sai Allah ya sada mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.